Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan ranar ta yau Talata. Sannan kuma lokaci na gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a duk ranar wannan Talatar a kuma daidai wannan lokacin. Shirin da kan mai da hankali akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai don tattaunawa akan maudu'in. Wannan shirin za ku iya kama shi a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. Sannan a nan Yamai, ga waɗanda ba su da sukunin wato kasance a gaban akwatunan talabijin, za ku iya kama a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai. To a wannan satin dai abinda za mu mai da hankali a kai shine a ranar 25 ga watan jiya, watan na Janairu, ƙasashe uku na watan ƙungiyar AES da suka hada da Jamhuriyar Niger, Burkina Faso da kuma Mali suka ba da sanarwar bai ɗaya na ficewa daga ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma CEDEAO. Al'amarin da ya haddasa cece-kuce a bakunan 'yan ƙasa da ke ciki da wajen wannan ƙasar. To sai dai 'yan sa'o'i bayan ficewar wato wayannan ƙasashen, ita ma CEDEAO ta fitar da nata sanarwar, inda ta ce bata ga wata takarda a rubuce daga wayannan ƙasashen ba da ke nuni da cewa sun fice. Ranar Litinin ɗin kuma suka aiki da wannan takardar. To sai dai abin da mutane ke wato nazari akai ko kuma suke tambaya kansu akai shine, menene makomar waɗannan ƙasashen bayan su fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO, musamman dai a nan Nijar, wanda mafi akasarin kayayyakin da ake amfani da su a nan cikin gida Nijar ana shigowa da su ne daga ƙasashen waje, musamman dai waɗannan ƙasashen na mambobi na ƙungiyar ta CEDEAO? Menene kuma makomar sha'anin sifiri na zirga-zirga tsakanin waɗannan ƙasar ta Nijar da kuma su waɗannan ƙasashen na CEDEAO ɗin, duk da cewa a wannan ɓangaren an samu haɗin kan Burkina da Mali da kuma sauran ƙasashe makwabta irin ƙasashen Larabawa da sauransu, waɗanda watan iyakokinsu na buɗe ga ƙasar ta Nijar, banda watan tarayyar Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin, inda kuma mafi akasarin kayayyakin da al'ummar Nijar ke amfani da su daga can ne suke shigowa? Ya ake makomar wannan matakin da Nijar ta ɗauka na ficewa daga wannan ƙungiyar? Akan haka za mu tattauna tare da malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren. A dama, a hagu kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Adamu Sumaila, wato ɗaya ne daga cikin wakilai na ƙungiyar 'yan kasuwa délégué kenan a nan Nijar. Barka, Malam Adamu.
Barka ka dai.
Mun gode da karɓar goron gayyata a wannan lokacin. A kusa da shi kuma akwai Almu Yakuba, babban magatakarda na ƙungiyar direbobin da ke tuka manyan motoci na dakon kaya na wannan ƙasar, wato SRDN, haka ne ko ban ɓace ba? To madalla, barka Malam Almu. Mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan zauna. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai wato Alhaji Adamu Sunna, shugaban ƙungiyar masu manyan motocin na dakon kaya na ƙasa. Barka Alhaji.
Barka.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauna. A kusa da shi kuma akwai Habibullahi Gado, shine magatakarda na ƙungiyar masu kula da harkar transit a wannan ƙasar. Barka Gado. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan shirin. President, da kai zan farawa.
Ba matsala.
Kuna bibiyar al'amuran da suke wakana yau kusan sati 2 kenan da Nijar da sauran takwarorinta suka ba da sanarwar cewa sun fice daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Kuna da manyan motoci da ke dakon kaya, musamman mafi akasarin ƙasashen da kuke amfani da su don ɗauko kayan zuwa sunan Nijar su ne Jamhuriyar Benin, wani ɓangare kuma da tarayyar Najeriya. Ya kuke fassara wannan ficewar da Nijar ta yi tare da 'yan uwanta na Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar ta daga ƙungiyar ta ECOWAS? Anya ba zai taɓa ayyukan ku ba na dakon kaya?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yau mun gode ma Allah da Allah sa mun zo cikin wannan zauraren za mu kara sake saduwa, kuma muna fata alheri ga wannan radio television na Canal 3.
Mun gode sosai.
To, da fari dai zancen kungiyan CEDEAO ko a ce ECOWAS, kasan dama ƙungiya ne da Kasashe suka ita, ba ita ta kai ta yi ma kanta ba. Don duk kasa da ta shiga ciki, ai ba a tilasta mai ba, a darme mai ba, balantana ita. Kenan in za ka shiga da ra'ayinka ne, in za ka wuta ko da ra'ayinka ne. Kenan wannan babu wata mamaci ciki. Amma bisa kan mu da aikin mu ɓangaren transport, to, in kai ka riga ka ce ka rihe bakin kohonka, ai kai ba Allah ba ne ba. In ka rihe, ba ka iya ka rihe kayanka ka ce wani bai buɗe ma. Domin abun da Benin ya yi ko abun da Nigeria ya yi, wannan sun ma kansu. Parce que yanzu in an lura, su suka samun takunkumi kuma su suke nan ga kuka. Wannan kuwa shaida da wannan. To, ina tsammani wajen doko kaya, alhamdulillah, akwai ƙasashe da yawa da muke aiki tare da su. Kuma abun da suke zargi ko suke zato ba na gaskiya ba ne ba. Tunda mu duka muna cikin CEDEAO wannan. Kuma cikin ka'idodi ma na CEDEAO, duk abun nan takunkumi da midi-midi aka samu na, duk na karya ne. Kenan in taka doka ne da a ce kaman ɓangaren Niger da Mali da Burkina sun taka doka da an yi juyin mulki. Ai juyin mulki daga cikin CEDEAO ya fara mana. Yanzu ma ana nan ana yi. Kun gane? Kaman shi Allah shi na kowa ne. Ana zaton mu an yi wa mulki kaman sojoji sun jo ko, saboda shi ne aka nihi kaman an taka doka kuma ba mu bi ka'idodi. To, shi cin kwanakin baya, jiya ne ma, ba ma abun nan. Shi babban karan haushi ma na CEDEAO ma shine abun nan, Macky Sall. Wannan abun da yi gwanda ma a soji ya zo a juya mulki da wannan. Kagan shi ma ya taka doka. Doka abun da demokrasiya ya gaya, shi ya ketara shi. Kuma hallo shi da kanshi ya sa sojoji da polisai na 'yan Senegal kuma su ba 'yan Senegal kashi. To kenan wannan ba shi ba kuskure aka yi ba. Kun gane? Kaman wannan abun da su suke nihi 'yan CEDEAO, wallahi a banza ne gare mu. Wofi ne. Ba su iya su hana muna komi. Kuma duk abun da suka cera tsakaninsu suna nan yana fada musu guda guda a kansu. Kenan shi Allah, mu mun tabbata da Allah guda ne, kuma Allah yana nan yana gwada musu. Kun gane abun nake nihi? To, kenan mu ɓangaren kaman transport cin, wallahi ba a ce ba a nan ga samun matsala, parce que da hwari da ɓangaren Cotonou ko da Nigeria ana ta ana doko kaya ana zuwa. To aka ce an rihe hanya. Ai hanyoyin nan da yawa ne. Yanzu har yanzu ba ku ji wurin da aka ce dan Nigeria ya mutu da yunwa ko wani abu. A'a, sun ba kansu laihi, ba mu suka ma laihi ba. Abun da zan iya kara ma kenan tukuna.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in dawo gare ka a ɓangaren ka, Adamu. Bisa kan wannan matakin da Niger ta ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, wanda kuma sanin kowa ne akwai cuɗanya na kasuwanci tsakanin Niger da tarayyar Najeriya, wanda ana ganin tamkar ma waɗannan ɓangarorin ne 'yan kasuwa suka yi amfani da su domin shigo da kayayyakinsu ko kuma yo odar waɗansu kayayyaki da suka shafi sha'anin kasuwanci. Sannan kuma akwai hulɗa na kasuwanci mai ƙarfi tsakanin 'yan kasuwan Niger da kuma na wato Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. A matsayinku na 'yan kasuwa, shin kun yi na'am da wannan matakin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS tare da takwarorinta na Mali da kuma Burkina Faso, kuma abin bai shahi sha'anin kasuwanci na Nijar ba kai tsaye?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na farko, muna gode ma Allah. Summa muna gode ma wannan gidan rediyo naku, Allah ya sa mishi albarka.
Amin.
Shi da an ce an yi rayuwa kuna tare kuma kun ka rabu, ai ba a rasa samun kurakurai. Amma kun ba kurakuran ne zai sawa shi a dubi farkon a dubi wa ke da kuskura. Lalle shugabannin ƙasashenmu guda uku sun hita daga CEDEAO. Wannan kace iske mu 'yan kasuwa mun yarda da wannan hita da sun kai ko ba mu yarda ba. Vraiment mun yarda 100 bisa 100. Kuma mun ji daɗin hitarsu. Tunda in an ka ce CEDEAO, ai an yi haɗin Kai ne an ka yi na kama ma juna tattalin arzikin waɗannan ƙasashe na Afirka ya bunƙasa. To in tattalin arzikin bai bunƙasa, sai waɗansu, inda tattalin arzikin yana bunƙasa ne, kowa ya ci riba shi. Shine ya kamata a ce to nan mun ji ciwo da CEDEAO mun ka hita daga cikinta. To yau shekaru aro-aro, iske akwai wani abu ɗaya da za a ba da misalin shi wanda haɗuwanmu da CEDEAO ya samu 'yan ƙasar Nijar muka alfahari da wannan haɗuwa? Kaga in akwai irin wannan abu ne ya kamata a ce to mun ji ciwo kaza ta mun rasa kaza, jiya muna samun shi, yau ba mu da shi. Amma abun da aka yi shekaru kusan nawa ana tare?
49.
49. To kuma su ne a kai tsaye sun ka ɗauki doka sun ɗarme muna mu, suka ce ba sun ka ɗarme mu hanyoyin da ba za mu sha mai kyau ba, ba za mu ci mai kyau ba, ba za mu ganin huta ba, haske. Kenan in laihi ne, ai su ne na farko suka fara yin laihi. Kenan daidai ne shugabanninmu sun kai tun da neman incinmu ne muka yi. Shi ko neman inci dole sai an samu matsuwa, ba a taɓa samun shi haka sadaka. Sai an yi hankuri, an ɗaure zane kawai da 'yan Nijar yau suka yi, suka haɗa kai da mata da maza da tsohi da manya. Kaga ai sun ba da haɗin kan, sun yarda da ƙishirwar, sun yarda da ba su ji daidai, sun yarda da akwai fatara, akwai talauci, amma sun yarda su yi hankuri don mi? Don gobe abun ya yi haske, kowa ya walwala. Vraiment mu cikin hanyar saye da saida ba mu nadama kwai ba, kuma ba mu bakin ciki ba. Sannan sai ka dibi CEDEAO, wai iske aikin da CEDEAO ke yi, iske aiki ne na wanda an ka kafa ta? Shine abun tambaya. Ka gani, tunda an ce bunƙasa tattalin arziki ne, yanzu mu ɗauki duk ta'addancin ga da ake nan ke yi, yaushe CEDEAO ta haɗa ƙarhi da ƙarhe ta ce ga gudunmuwar sojojinta ko ga gudunmuwar kaza don a kama ma Nijar ko Burkina ko Mali a kan 'yan ta'adda? Akwai rana ɗaya da ta yi haka? Amma sai da su suka ɗauki matakin kansu, hidda kansu da kansu ne, ta ce a ta dakatar da su. Kenan sai a dube ta, aikinta ta kai ita CEDEAO ko aikin waɗansu mutane? Tunda in aikinta ta kai, aikin bunƙasa arzikin ya kamata ta kula, wace ƙasa ta karye, wace ƙasa abba ta jin daɗi, ta tallaba mata ta tashi. Sai ta koma in ƙasa ta ɗauki incin kanta, ta ga ga hanyar da za ta yi ta hidda kanta, sai ta ce dan mi za ta hita? Kai yanzu tambayar da kai ma ɗan uwa Latizo mai sunana, ya ce incinmu ne, mu mun ka kai kanmu. To abunda mutane ne sun ka haɗu da nazarinsu da tunaninsu, suka haɗa ƙarhi da ƙarhi, sai sun ka ga abun bai gyara su. In ba da example, President Tanja, Allah ya ji kanshi, ya ce mu ne mun ka ƙirƙira CEDEAO. Ya ce ba CEDEAO ta ƙirƙira mu. Ya ce General Seyni Kountché, ya ce su suna yara tare da shi suka je a Lagos sun ka ƙirƙira CEDEAO. Ya ce in ta ishe mu sai mu barta. To kenan kazalika kawai haka ne yau dokokin da take ɗoka ne ta zan 'yan gidan waɗansu.
Wato ta kauce ma manuhohin da aka kafa ta.
Ta kauce. Ta kauce ma manuhohin da an ka kafa ta na bunƙasa arziki, ta koma wata hanya wadda ba wadda an ka kafa ta ba. Kaga cikin dokokinta babu inda aka ce wanda suka yi CEDEAO ai sojoji ne. Ai ba 'yan zaɓen farar hula ba ne. To babu inda aka ce in an yi kudeta ita ta zo ta sa embargo. Ba inda an ka ce an yi kudeta ta ruhe iyakokinta. Ba inda an ka ce an yi kudeta ta yanke ma mutane wuta. Kenan kaga ta saba ma ka'idodinta. Kuma in ka dubi babban takaicin da take baka CEDEAO, akwai wata shekara, mu ɗauki shekarar da Tanja ya ce a ƙara mai shekara kaza a kan ya gyara wasu abubuwa. Ai CEDEAO ce ta zo ta yi tsaye ta ce Tanja ya taka kundin ƙasa, ba su yarda ya wuce ba. Da an kai kudeta kuma ita ta zo ta yi taɓi, tana taɓi, ta yarda ai kudeta, ta ce kudeta ta yi. To yau kuma sai ta ce a kudeta ba ta yi ba. Kenan angulu ce da kan zabo ita CEDEAO. Kenan tana da wata manufa. Akwai mutanen da in sun ka yi abu daidai ne, akwai waɗanda in sun ka yi ba daidai ba ne. Kenan kaga laihin CEDEAO, vraiment mu 'yan Nijar muna ba da goyon baya 100% kuma muna kiran al'ummarmu maza da mata mu haɗa kai mu ba sojoji goyon baya. Allah ya ba ikon Nijar ta hita daga halin wannan matsala da muke a cikinta.
Na gode, Adamu. Bari in koma gare ka, Malam Almu. Ku ne direbobin da dare da rana kuna bin waɗannan hanyoyin, Musamman dai wannan ƙasashen guda biyu waɗanda su ne ake ganin sun rufe iyakokinsu da ƙasar ta Nijar. Kwatsam kuma sai ga su Nijar ta bayyana cewa ta ma fice daga ƙungiyar ta CEDEAO, yayin da ake kukan cewa rufe wayannan iyakokin da ƙasashen biyu suka yi akan Nijar ya jawo matsaloli da dama da makamantansu, musamman dai ku da ke jan motocin da kuke ganin tamkar kuna yin kewaye kafin ku shigo da kaya a nan Nijar. Ya kuke kuka karɓi wannan matakin da wato ƙasar ta Nijar tare da sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta CEDEAO? Anya ba zai ƙara jefa magoya bayan ku da ku kanku cikin wani hali na ƙara matsi ba? Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na gode, ina ma fata ga Allah ya sa ma télévision Radio Canal 3 albarka da ma'aikatan shi. Mu za mu ce alhamdulillah.
Duk kun taɓa?
Mu direbobi alhamdulillah za mu ce. Tunda Allah ya ba ƙasashenmu shugabannin da sun san ciwon mu. CEDEAO, lalle lokacin da an kai CEDEAO, an yi CEDEAO ne don karin hakkin 'yan ƙasa. Amma akwai waɗansu da an ka zo sun ɗauki CEDEAO ma wani ƙasa wanda bai cikin CEDEAO ma da kanshi. Tunda yanzu misali zan maka, wallahi duk shugaban na CEDEAO na ƙasa zanga namu ƙarya suke yi. CEDEAO sun ɗauke shi ne kawai ya za mu yi ɗauki kuɗin Nijar mu aje wani ɓangare da babu control. Haka wani ƙasa kuma su tattara kuɗin nan, su ɗauki kuɗin su tai su yi wani aiki, su tai su zama wani wuri, wani hotel, su yi ta wasan su, su taso su zo su yi rapport su ce kaza mun kai. Takardun suke kawowa duk ƙarya suke yi. Wanda babu takardar CEDEAO za ta yi a kawo a ce gashi yanda za ku yi aiki da shi gashi kuma a aikata. Misalin da zan baka yanzu, misali CEDEAO da kanta take ta ruhe mana iyakoki don an yi kudeta. Yanzu kamin Nijar ya yi kudeta, da ina da ina sun kai? Su waɗanda sun kai takardan sun ka ce sun hidda musu, sun ruhe mana iyakokin, ya sun ka kawo mulki? Kamar wannan ne za ku gane kamar ba wai son Nijar ba ne, a'a, ba wai son demokrasi ba ne, a'a. Waɗanda suke so su yi musu yanda suke so an hidda su. Wasu sun zo suna son 'yan kasansu, su bai kama da su ba, tunda su ba su Afirka ya tashi. Tunda ya ake so kullum muna kasa, muna ce bani wanda mai kai da ke tai wurin wani kai bara, kana da karhi kenan in bar bara kenan mun saya ma kanmu, muna ma kanmu aiki kenan. Ba su wannan, su sun yi zo dai su mu zo mu ce muna son kaza a ba mu, kenan ku tai ku yi kaza, dole mu yi. To wannan abun ne an ka ɗauko CEDEAO an maida ma Faransa ajiya. Faransa an ka maida mishi ajiya ne, ku tai ku yi kaza, ku tai ku yi kaza. In sun kai tai sun ka zo su tai su gaya mishi ga abin da muka yi muka yi. Ba wai su yi ma Nigerian ba, ko ku su yi ma Malian ba, ko su yi ma Burkinabe, a'a. Abin da suke so Faransa ya yi ransu su yi daɗi, amma ba mu 'yan Afirka ba. Misalin da zan baka, mu direbobi ne matukan manyan motoci, mu ba mu da iyaka, babu inda ba mu tahiya, kuma ba mu taɓa ga amfanin CEDEAO ba. Tunda CEDEAO alhalin in an ke Niger ka hito za ka shiga Benin, ya zamanto kaman kana cikin Niger. In ka hito Niger za ka shiga Burkina, ya zamanto kaman kana cikin Niger. In ka tai Côte d'Ivoire haka, in ka tai Senegal haka, tunda kasan CEDEAO ne. Mu dai direbobi ba mu gani ba. Da ka zo iyaka za ka sallako kana gane kaman wanga kala da wancan kala ba guda ba ne.
Ka bar wata ƙasa ga
Iko da kanshi suke gaya maka gashi inda ka zo. Kenan an gwadi bambanci da 'yan kasa da bako. Kenan ina CEDEAO yake? Kuma sun ce wa mu guda ne. CEDEAO mu mun ji daɗi da an ce an hita CEDEAO, a rushe shi ma. Yanzu kowa ya san kamar mu direbobi lokacin da muna cikin CEDEAO muna da matsaloli da yawa. Matsala na farko, kullum ana ce an kasa wani, an kasa wani, an kasa wani. Su ake kashe su? Yanzu akwai su? Yanzu mutanen mu su tai lahiya su dawo lahiya. Duk da wahalan da ake yi, ranka ya hita da a ce an kashe ka ba guda ba ne. Kenan lokacin da muke cikin ƙarƙashin CEDEAO da wadancan mulkin da ake so a maida, babu, bai yiwa da mu yi kwana 3 ba a ce an kasa wani ba. Bai yiwa. Amma yanzu alhamdulillah, sai kai wata 2 in ba mutum ya yi yanta ko wani abu ya mutu.
Amma akan a ce an tare wane an kashe shi, mun bar jin shi. Kenan mu godiya muke ga Allah, da Allah ya sa shugabannin ga namu sun kai tunani, sun ka ce CEDEAO ga da bai son talakawa na Afirka. Tun talakawa Afirka ba su, ba wai shugabannin fa. Yanzu Benin sun rufe muna iyaka, sun ce abinci bai shiga. To yanzu wa zai ci abincin nan?
Talakawa ne za su ci.
Nigeria sun ce ba su ba Niger wuta. Wa zai amfani da wannan wuta? Kenan ba wai sun yi wannan abun ne don kasa ta ci gaba, ya yi baya ne. Kenan su wa an kai ma? 'Yan kasa. Kenan waɗanga shugabannin ga namu ukun ga su ke son mu, ba CEDEAO ba, ko in ce su kamar misali Benin, ai 'yan Benin da kansu abun ya yi ƙarfinsu ne. Ka ɗauko Senegal, 'yan Senegal da kansu abun ya yi ƙarfinsu ne. Kenan Côte d'Ivoire ma haka. Côte d'Ivoire wani irin abu ba yi ba. CEDEAO ta yi magana, ya musu wannan abun da ya yi musu. Kawai mu, me yasa mun bar aiki da Faransa? Shine matsalar mu. Ba wani matsala ba ne fa. Me yasa mun ka bar aiki da Faransa? A maido wani iko wanda zai aiki da Faransa, ba mu da matsala a wurin su. Mu kuma aiki da Faransa, ka tai ka sayi rigan sanyi, ka zo ba aikin maganin sanyin, ba ka tai ka yadda suka sayi wani. To haka an kai man. Mu mun ga mun aiki da Faransa, ba ta gyara mana komai ba. Mun aiki da CEDEAO, ba ta gyara mana komai ba. Mun ce to mu yi wani tunani daban. Allah ba mutanen mu, ga su nan suna yi. Me yasa za mu ce wai ba mu ji daɗi ba? Kuma ga wanda ke so ka tai gaba, naka ya zama naka, da ake wai naka ya zama na wani. Mu mun san kamar namu na Nijar, da ba namu ba ne. Magana kamar ɗaukan wani mataki a ce ai kaza, ba Nijar ba ne, Faransa ne. Kayanmu na arzikinmu ba namu ba ne, na Faransa ne. Su za su ce ai kaza, a bar kaza. Kusan da kamar lokacin da Tandja yake musu, kasa tawa ce, abin da na ga dama zan yi da kasan. Lokacin nan su ma suka tashi suka ce za su ɗauko mai mataki. Amma kamin su ɗauko matakin, ai ya muna wasu abubuwa da har yanzu muna amfani da su. Misalin Soraz, in ba da ya bijire musu ba, ya za a samu mai?
Da har yanzu ai.
In da ba mu da mai, wanga halin da musu ya za mu yi? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani wuri da Isuhu ya ruhe, tunda ban ce mai shugaba, tunda azzalumi ne. Shi ya ruhe wannan gida, ana ce mai Angelique. In ka zo kwana wajen mararraban Ingal, Ingal ne za ka zo ka wuce ka tai wannan garin. Ya yi mana wajen, ya gina uranium can kuma. Chinois ke wannan aikin. Wannan wuri ba abin da ba yi ba. An gina komi, an gama komi. An kai ma Tandja coup d'État. Yanzu wannan an zo an rufe wannan kamfani. Kenan ga wani ya hiddo wani arzikin da za a amfani da shi. Amma wanga ya zo, tunda ba na Faransa ba ne, na Sin ne, kenan a kawo su ya ruhe shi. Yanzu ba aiki. Kenan mi da mi an ka sa wannan kuɗi? Kenan kasan ya shiga wani hasara.
Na gode, mun sake Muna da lokaci, mun sake dawowa.
Bankin su akwai wasu wurare da yawa.
Bari in koma gare ka, Habibu. Duk ka ji abin da malamai suka faɗi akan wannan matakin na Niger da 'yan uwanta na Mali da Burkina Faso suka ɗauka na ficewa daga wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Waɗansu masu nazari na ganin cewa wato waɗannan ƙasashen har da ma Niger ɗin tamkar kuskure ne suka yi na ficewa daga wannan ƙungiyar ta CEDEAO, idan aka yi la'akari da halin da aka shiga tsawon watanni 6 bayan takunkuman da CEDEAO ɗin ta sa ma Niger ɗin, maimakon a nemi hanyoyi na sasantawa kuma suka sake ɗaukar wannan matakin saboda su sake jefa ƙasar da kuma al'umma ta cikin wani hali na ƙaƙa na kan yi. Ka yarda da wannan bayanin na su mutanen ke akan haka ɗin?
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, ina kawo gaisuwa ta ga mutanen Canal 3 wannan da groupe Canal 3, télévision da radio, masu sauraron mu da masu kallon mu duka, kuma mu ba ta Canal 3 da duk masu aiki nan ga, Allah ya sa musu albarka. Kuma ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawan mu da suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciya futawa ke. Wanda suna fagen daga, Allah ya kama musu. Allah ya sa mu sojawan mu albarka. Wanda suka ji mu, Allah ya kawo musu lafiya. Ka tambaye abun da ka ji, wanda suka rige ni magana, duk ka tambaye sun ce sun amince da lalle mun tai, mun hita cikin CEDEAO. Me yasa? Kaman kana haya gidan wani, kana ce mishi, "Wane, gyara gidanka kaza, ruwa hadari ya zo yana shiga," kana tambaye shi, shi bai gyara gidan nan. Ka hita cikin gidan shi ya ce maka bai yarda ba da ka hita. Akwai matsala ko? Da muka zo CEDEAO, Da kanmu ne muka tai CEDEAO. Duk ƙasashen nan ba gudan da aka kawo da karhi da yaji aka sa CEDEAO. Bisa abun da aka ci kira CEDEAO, shi an me ake 'yan kasanmu na abun ga na CEDEAO su tai su dawo kaman kasansu, kuma ana bunkasa arziki tsakaninmu. In ka diba, CEDEAO ta yi amfani da Niger da yadda Niger ya yi amfani da ita. Don mi na gaya maka haka? In ka diba cikin kasuwanninmu duka, kayan da suna shigowa Niger duka na 'yan jihar CEDEAO ne. Suna amfani da dama da taxe douanière, ba su biya komi. Suna amfani da dama da taxe communautaire, ba su biya komi. Mu kayan da muna hidda ba wajen ƙasar CEDEAO suke zuwa. Muna hidda man fetur, ba CEDEAO yake zuwa ba, can wurin garin Nasaru yake zuwa. Muna hidda zinariya, ba wurin CEDEAO suke zuwa ba. Muna hidda abun uranium, ba wurin CEDEAO suke zuwa. Inda mun ce dama ba mu cikin CEDEAO, mutane suna gani kamar mun yi kuskure. Ni a ganina su tai su yi lissahi, su nazari. In mun yi cikin CEDEAO kin nan, kowane shekara yana yi miliyar 100 da wani 20 da wani abu da za mu samu biskan kayan da suna shigowa kasanmu. Wannan kowa ya san da shi. In ba su sani ba, su tai su yi bincike. Kayan da suna shigo mana biskan harkar CEDEAO da UEMOA. Kenan kuɗi nawa ne muka hasara? Kun ban da shi, kowane kaya ne ka auna, akwai abun da cikin prélèvement communautaire. Shi nan wannan yana cikin kowane kaya, ko mota ne ka auna, ko vélo ne, ko moto ne ka auna douane, akwai abun da ake ce ma 0,5% da ana hidda cotisation na Niger na CEDEAO ne ana ba su. Akwai 1% na zéro na valeur kin shi na prélèvement communautaire na UEMOA ne. Wannan duk muna hidda bisa kowane kaya da muka auna, muna hada, muna ajiye ma CEDEAO. Miliyar nawa ne banda amfani da suna yi da su. Ya kamata mu yi nazari bisa kan wannan tahiya. Kan mu diba in mu yi ta CEDEAO wani abu zai sami mu. A'a. Kamar a ce maka Zakari, ina tambaye ku duka. Wani yaro ne yanzu ko yarinya an haihe ta yanzu, mamanta ta rasu. Kai musulmi ne, ka san Allah. Wurinka me za ka ce ma, a wurinka me za ka tunani yaron nan me zai zama? To, a wurinka yaron nan me zai zama? Ka sani? Kana yi sani? Wani yana yi sani? Wa ya sani? Allah ne ya sani. Kenan mu Allah, hannu Allah muka kama. Wanda ya kama hannu Allah kuma musulmi muke, 99%, 99 cikin 100, bisa 100 muke musulmai. Mun kama hannu Allah, ba zai wa Allah ya ba mu kunya ba. Ni a tunani ne kuma a tunanin kowa, ba zai wa Allah ya ba mu kunya ba cikin tahiyan nan. In ka diba, ba wai CEDEAO take muna abun nan, a'a. Kasa shida aka yi kudeta. An yi ta Gabon, an yi ta Guinée, an yi ta Tchad, an yi ta Mali, an yi ta Niger, an yi ta Burkina. Kasashen uku ne ake gaba da su cikin wannan ƙasashen shida. Su nasu ne bai kamata su yi kudeta ba. Amma wannan ukun nan ba a ce musu komi. Dan me? Saboda suna yi ba zancen CEDEAO, ku bar zancen CEDEAO, kullum maganan da ina gaya muku, ba CEDEAO ne ta sa mun takunkumi ba, a'a. Saboda cikin dokokin CEDEAO ba ko wani wuri da aka ce ko muna yaki tsakaninmu ya duke mun boda, babu shi. A gwada min dokan da yake. Ba wurin da aka ce ma CEDEAO da UEMOA su yi tare, su yi gamuwa tare da kuɗaɗen kasanmu da namu arzikinmu ake a hana mu taɓa shi. Ina zancen CEDEAO, ina zancen UEMOA? Tare suka yi, suka doka mun takunkumi. CEDEAO ya yi nashi yau, gobe da saye su Alassane Ouattara da Macky Sall suka gamu suka yi nasu da gobe. Abun nan ba ma tahiya tare suke ba. Kuma ba a ba mu ultimatum ba, a ce mun rana kaza suka doka suka yi réunion suka ce a liƙe mun boda. Abun ya zama mun tauri saboda muka ce nasaru su hito cikin kasanmu. Shine matsala. Inda lokacin da Tiani yake nasaru su zamna, ba abun da za musu. Wallahi ba mu da matsala da kowa. CEDEAO mu da kanta tana mun tabi. Amma da yana ji kiwon kasan nan yake nasaru su hito, saboda mi? Ba mu so nasaru ne muka kore su ba. A'a, muka ce ku koma gidanku, abun da kun zo saboda shi ba ku nan ga yi shi. Nan ga a diba lokacin da aka yi Chinagodrar, soji nawa aka kashe rana guda? Inates, soji nawa aka kashe rana guda? Ina su nasaru? Nawa aka kashe musu? Ko guda. Su da suka ce suka zo su yi yaki da 'yan ta'adda, da 'yan terrorist, ba a kashe musu mutane ko guda, amma sojawan mu a kashe su. Shugaban kasa na lokacin nan Ya tashi ya ɗauki jirgi ya tafi shi, bai ma diba an yi mutuwa ko ba a yi mutuwa ba. A'a, mutuwa ya zama mun kamar dai ruwan sha. Kullum kowane lokaci ana mutuwa. Ana ta kashe sojawan mu. CEDEAO ina ne ka gani CEDEAO take mun tana kawo sojawan mu su kama mu sojawan mu? Ba a yi ta ba. Ina ka gan CEDEAO take mun kuɗin da kuna mun verser na 0,5% na ku sa cikin kayan yaki? Ka taɓa gane shi? Ba su yi shi ba. Amma muna kai musu kaya, kuma muna kai musu kuɗi, kuma ana muna mu yaki da abun. Kuma ka diba, abun yana bani mamaki. Sojawan da aka kora Mali, sai aka ce su zo kasan mu kamar nasu ne, ba su zuwa su tai gidansu, su zo su zauna kusan Mali. Wanda suna iko lokacin nan ba su sa Allah gaba ba. Su a wurin su in sojawan nasaru suna nan ba a taɓa su. To Allah shi ya san yadda zai yi ayar shi. Saboda Allah ka gani yadda ya ma Farawina ko? Gidan shi aka Annabi Musa ya girma. Kuma gidan shi ne aka kawo mishi wanda yana hidda cikin ikon. Haka nan ne Allah ya wannan aya ne, in kuna tunani ku duk musulmai ne, ku tuna wannan aya ne Allah ya maida mu shekara 400 da wani abu, 700 da wani abu aka maida musu. Kenan ku tuna, ku tunani wani abu. CEDEAO abun da take, ka diba Senegal, mutum nawa aka kashe? Ba ta taba ce ma Macky Sall abun da kake yi ba demokrasiya ba ne. Côte d'Ivoire, kayan Alassane Ouattara ya hito, ya shigo, da Robert Guéï ya yi coup d'État, shi Alassane Ouattara yake coup d'État kin ya yi coup d'État ne na kasa. Shi wannan shugaban Niger da aka hidda kwanakin nan, lokacin da Salou Djibo ya yi coup d'État, ya ma Tandja coup d'État, murna yake ji, kuma CEDEAO suka tabi, suka ce lalle ya yi da aka yi coup d'État. Saboda mi? Saboda sun tabbata da wanda suna kawo nan zuwa kwana biyu mutanen su ba ne, mutanen su. Saboda Tandja ya fara ke ma nasaru ban son ku. Ka gane? Shine matsalan in ba haka nan to wani dokan da CEDEAO tana so ta doka kwana biyu, sai gani Faransa ta yi magana. Na uku sai CEDEAO ta doka wannan umarni. Ta ke haka za a yi, haka za a yi. Mu duka muna saurare su, muna gani, muna bisa réseaux sociaux. Mutanen Niger na yanzu, mutanen duniya ma na yanzu, ba kamar na da ba ne. Labari ko gidanka ne ka tusa ana jin shi. Waje kai sai ka ji mutane sun ji. Kenan ka a doke mu kamar dabbobi da aka doka mutanen bakakan mutane. Ka a doke mu kamar wanda ba su lissahi. Da muka hito CEDEAO, mutane suna tambaye kansu ina za mu koma, mene makoman mu. Shine ko? Kaga na gaya muku abun da CEDEAO, amfanin da CEDEAO tana ci gare mu, mu Niger. Kayan da suna shigowa ta ɓangaren CEDEAO wajen mu, mu ba mu samu kuɗin na douane, balle mu aiki da shi, muna yahe musu kullum. Yanzu kayan da muna hidda, maimakon mu yi amfani da shi wajen kasa, mu ba mu hidda cikin kasan CEDEAO, can wajen mu ne za mu kai shi. Kenan CEDEAO ne tana amfani da mu. Kenan wannan tana amfani da mu. Kuma lokacin da kana so ka gane da lalle ba zancen CEDEAO ba ne da muka ce muka hita, ba nan ne ake magana. Shekaran jiya, wannan président na Nigeria, Tinubu, ya doki jirgi lokacin suke ba su zuwa Niger, ba su, sun ce jirgi yana da matsala. Amma jirgin nasu da ya kai France bai samu matsala ba. Ka diba président na wannan, na menene, Côte d'Ivoire, ya doki jirgi ya tai can France. Kayan su zo, magabatan mu sun ce sun hita. Ka san me yasa? Akwai wani mugu abu da suka shirya can. Allah bai ba sa kayan su zo. Abun ne ya ba wa nasarun ma mamaki da kayan su zo su ba da umarni sun ce sun hita. Kenan mi ko mi CEDEAO tana yi, mu ba mu cikinta. Sai aka ce a ba su yarda ba saboda mu ban bi dokoki ba na tahiya abun ga na CEDEAO sai shekara guda. A'a, ka saya. Lokacin da suna doka muna, Nigeria ta yanke muna wuta. Akwai abubuwa tsakaninmu da Nigeria, protocole da muka yi da Nigeria. Suka ce kan mu yi barrage nan ga, mu bar isan nan ta zo Nigeria, su yi lantarki, su yi wutar lantarki kuma su ruwan ya ise su. Muka ce to mu amince ba mu yi barrage na Kandadji, ko ba haka ba? Barrage suka hana. Muka ce to ba mu laihi, ku ta yi aiki da ruwan. Sai suka like wutan, babu kikin sai abun ga ta yi CEDEAO, babu harkan wuta fa. Protocole kin mu daban ne. Daban ne. Kuma ka gani Benin take ta like boda. Wannan da duka da suka yi a wurin ku, Tiani suka ma, ko premier ministre lokacin nan mai ba ma zo cikin garin nan ba, balle ake shi ya kama. Tiani suka ma, ko mambobin CNSP suka ma, ko talakawa suka ma, saboda amfani kayan da suna bisa hanya ba na CNSP ba ne, ba na Tiani ba ne.
Kuma magunguna da suka habu ba na Kyali ba ne, ba na CNSP ba ne, na 'yan talakawan Niger ne, talakawan da suna amfani da shi.
Na gode.
In ka diba, bari in kare guda.
Mun sake dawowa.
In ka diba abun ga matsalan da aka yi, hasaran na mutane nawa suka rasu wurin hôpital, na wurin abun ga dana opération da aka yi da wuta. Kenan wannan duka ba su diba shi ba, sun diba wani abu saboda nasaru sun ba su umarni, su wurin nasaru kuma 'yan Niger duk su mutu, su ba suna nan ba, ba ruwansu.
Na gode. Alhaji Sunna, bisa kan ficewa daga ƙungiyar CEDEAO mai ƙunshe da ƙasashe 15 da waɗannan ƙasashen guda uku na AES suka yi. An san da cewa wato ita CEDEAO manufofinta shine bunƙasa tattalin arziki na waɗannan ƙasashen guda 15 da ke cikinta, sannan kuma da ba dukkanin 'yan waɗannan ƙasashen 15 damar shige da fice ba tare da wata matsala ba, in ma motocinka ne da wani waye ɗauko kaya da sauransu, duka a shiga da fice ba tare da an ci karo da wata matsala ba. Kafin ɗaukar wannan matakin, waɗannan dokokin da aka kafa ita CEDEAO a kansu, shin suna aiki kafin ranar da su waɗannan ƙasashen Nijar suka ce sun fice daga cikin CEDEAO, koko a waɗannan dokokin akwai su amma ba su wani amfani a gare ku direbobi?
Salamu alaikum. Kun san Hausawa suke kya zama da zabo, zama da kaza Yana ba ta zabo.
bai hana.
Dama da waɗannan abokaina suka faɗi. Kun san da fari dai kamu kai can, duk harshen CEDEAO menene? Demokrasiya, demokrasiya.
Demokrasiya, haka ne.
To, shi demokrasiya, anya ku ganin ku haka ake demokrasiya? Demokrasiya in za a yi ta, dole sai an sasanta, an cera abubuwa da yawa. Shi da kanta CEDEAO cin, ai akwai takardu da dama a ɓangaren transport da suka sa hannu. Aka yi protocole d'accord, wasu convention na cikin CEDEAO da aka sa hannu aka rubuta, aka ce da dan adam da kayan a yi ta yi zuwa da kawowa dai a kwance hankali abun nan. Kamar abun da SG Almu ya gaya, ba ta yi mun amfanin komi. CEDEAO mine ne? Ka san yau kamar ɓangaren mu, mun yi collectif ta sandikoci da muke zuwa tare. Wallahi collectif namu ya yi imani da CEDEAO. Parce que mu mun san abun da muke so, amma shi CEDEAO su ba su ko abu sabon suke so. Kamar misali, kamar bakan leda ne cikin guguwa. Haka nan CEDEAO ce. Ba 'yan kasa da suke cikin ba suke amfani ba. A'a, su almajirai ne da malaye na tura su su tai su yi bara su kawo. Shine waɗannan abun nan. Domin in kai ka baya kaɗan, ba wata nesa ba, hawa cikin Nijar namu. Yanzu mu koma baya, lokacin da shi Tandja shi dai ne uwar demokrasiya, kuma shi dai ne shugaba da muka samu shekaru na baya da an san shi ne yana ciwon kasa, kuma shi ne dan Nijar cikakke, da aka hudda shi, ai an yi zabe ko? Da aka zabe, yanzu wane ne cikin Nijar ko wane ne zai shaida da wayannan Isufu ya samu mulkin nan? Babu. Can ma CEDEAO ya kuskure. Shi cin da Isufu ya huta, wa ya zo? Ba wannan, me yake da suna? Bazoum. Shi zuwan Bazoum nan, in ba munafikan CEDEAO ba da suka yi muna wannan don su ji muna, ai an gwada kiri da kiri, bai kamata ba yi, kuma bai ci zaben ba. Babu abun da ba yi ba cikin zaben ba. Handama da swata da abun na har kashe-kashe aka yi saboda zaben nan. Suka yi shiru suka kwanta. To, kaga duk irin wa'annan akwai su rubuce cikin CEDEAO, akwai ka'idodi wa, amma su da kansu sun taka ka'idodin nan. Sun taka ka'idodi. Kenan yanzu misali, mu ƙasashen uku muka ce mun huta da bayansu. Kaga duk abokina sun gaya sun alheri ne. Domin lokacin da muke ciki ma amfani mai muka samu. Yanzu kai dan jarida, kullum kana ji ana ce duk ƙasashen duniya, Nijar ita ke baya, Nijar ita ke baya. Kuma shugabannin namu dan suna 'yan bara, Na Faransa da CEDEAO su amince ba su ke kala. Kuma ko su da kansu sun sani, tun da su da karatu suka yi wa. Da Isufu da misali, ingénieur ne, shi ya san abun da yake kasa. Yana da hankalin shi ya sani, amma in aka ce Niger ban mu da komi, baya muke, kuma yarda ya zanna bisa wannan. Kun ga wannan an mun adalci? Ba yi mana ko? To yanzu bisa kan ƙasashen uku nan, sai dai mu ce a roƙi Allah. Abun da an yi, an yi, 'yan gaba sun yi gaba, 'yan baya su tsaya waje. Babu abun da zai maida mu baya. Kuma alheri da yake cikin wannan, wallahi saboda shi, to, kama abun da Abibu ya gaya, kai ka huta cikin dacin wannan, dan baka nan ga gyaran dacinka, kuma za ka ce, a baka yarda bayan huta cikin dacin hayanka, dan me? Ai akwai dalili. Kenan wannan babu gaskiya ciki mana. Kenan ka san da wa'annan ƙasashen nan, dan me ba a so a huta? Parce que su suke samu duk wannan matsaloli. Kaka za a ce wai ka samu incin kanka, baka da hanya ka nemo incin kanka. Yanzu misali, kwanakin baya muka tayi iyakan tsakanin Togo da Burkina. Ai wannan UEMOA ya kira wannan wurin da ake kira kaman poste de contrôle juxtaposé. Kaman dan a yi a samu sauci zuwa da kawowa. Motan da muka tarda can ya yi 3,000. Ko dai a kawa ma ka shiga cikin gidan ma ba ka samu. Ko duk cikin garin ma na Cinkassé duk motoci ne. To ina amfanin CEDEAO can? Ina menene CEDEAO ya kawo mu kaman gudunmuwa? Kenan hutan na CEDEAO nan alheri ne gare mu. Alheri ne. Parce que abun da shi kane na ya gaya, ya ce a gaya abu guda da CEDEAO ya ma Niger ko Mali ko Burkina. Mu muka tashi muka ce za mu yi tahiya da kanmu. In Allah ya yarda ko gashi nan za mu yi. In ba sun san da sun kasa da ba su nan, Tinubu ya gaya mana, ya ce a bai kamata mu huta ba, a zo a sasanta. Sasanta me za a yi? Su kuma in gaya ma wani abu, ba su ba fa, ba su Tinubu ko su Talon ko mene ne. A'a, shugaban nasu da muke karo da shi yanzu. Tunda mu muke ba shi abinci, mu muke ba shi lantarki, mu muke ba shi komi. Kenan shi ne zai riga kuka. Wayannan ai wasu almajirai ne mana haba. Tunda dan adam in ka ce baka son dan uwanka, baka son al'ummanka, kenan daga nan ma Allah ya kare da kai.
Na gode, na gode, na gode, Président Adamu. Niger, Mali da Burkina Faso ba su da gaɓar ruwa ko kuma in ce tashar ruwa ta teku. Dukkan mafi akasarin kayan da kuke yi oda ta teku suke biyowa kayan su iso Niger. Kuma kun kwatanta cewa ɓangaren Cotonou ya fi sauƙi na shigowa da kayayyaki a Niger. Wata 6 ana kewaye kafin kayan su iso nan gida. Sai kuma gashi wannan kwatsam ta zo ta faru. Anya wannan ba zai fara sa tunani ga cikin kawunan waɗansu 'yan kasuwa, domin babu cewa duka, waɗansu 'yan kasuwa za su fara tunanin cewa su fara ƙara wa kaya kuɗi saboda wannan matakin da aka ɗauka ba?
Na'am. To, kamin mu ci gaba da tambayar da ka yi min.
Na'am.
Tabban Nijar ba ta da teku, ba ta da ruwa, amma babban ribar mu muna da Allah. Cikin matsalolin da ake nan ga faɗi na CEDEAO ko kuma waɗansu suke da hankalin dan mi an ka hita. To sai a dibi ƙa'idodin, bari in baka sai dai wannan dokokinta, wanga kartikin da ake yi na CEDEAO. Na san Najeriya ƙwarai. To in za ka shiga Najeriya da wannan karti, wallahi, wallahi ba ta hidda ka sai ka ba da kuɗi.
Gwanda ka ɓoye karta ɗin ka hidda kanka.
In ma a'a, ba wai kartikin ta ba, ai akwai karti ta CEDEAO ko? To in ka ba da ta, ai ya kamata matsayin ka kai ma ka wa ɗan ƙasan ne, ka shiga gidanku ne, tunda kana da dokokin da an ka tsara. To wallahi ba ka shiga sai ka ba da kuɗi. Kuma ba giti guda ba ne, in ka tai wagga a ce sai ka ba da naira kaza, in ka da hili aka ce maka sai ka ba da. To kenan inda dan dokokin ne, to waɗanga dokokin ma ba su gyara su ba. A wurin wuta ɗazu da ni ba da misali suka yanke muna 'yan Najeriya, wallahi ƙara suka yanke muna. Ai yau da suka yanke muna mun yi kishi. Ga wuta yau mu 'yan Nijar wallahi mun yi 'yan Najeriya wuta. Bayan Abuja da ban sani ba, babu wata jihar da ta kai da ƙasar mu wuta a yau zancen da muka yi a babu. Kaga Jiya ai da muke tare da su kullum ce muna aka yi foto ne ya karye daga Najeriya, muna cikin duhu. Sannan na biyu, yau faktirkinmu ta wuta ta yau da muke cikin matsi ta hi sauƙi da sa'ad da muke ɗauka wuta daga Najeriya. Ai kenan mun ci riba hita daga nan. In baka misali, ni lokacin nan, wancan lokaci, wutar gidana jika 10, jika 8. Yau tun da aka yi kudeta, huta ta jika 3, 700, 2500 sannan nake sha. To, ni wuri na mi unhwanin wutar Najeriya? Kenan tamu ta inganta. Allah ya ma waɗanga sojoji albarka. A ci gaba da kishin da duk wani abu na rayuwarmu shi zo muna da sauƙi. Yanzu menene ake kuka a cikin tsada? Kawai shinkawa. To yau 'yan Najeriya sun yi mu tsadar shinkawa. Amma ba ina nuhin mu 'yan Nijar dan 'yan Najeriya sun yi mu tsada ba, sun shiga a misalta a ce ai sakon shinkafa wa Najeriya kusan 70,000 yake, munan kaza na 15 ne, 16. A'a, muna kira 'yan kasuwanmu, manyoyinmu su dibi Allah, su dibi matsayin da Allah ya ba su, su rage ma al'umma sauƙi. Ko da ma a ce su su karye prix ne, su su ɗan ji ciwo kaɗan wanga côté, sun kawo na ɗan lokaci, sun kawo gudunmuwa. Sadda ƙasa ta samu lahiya, ita ko gwamnati sai ta dibi huskar ta ce musu côté kaza kun ba da taku gudunmuwa har kun ji ciwo kun jimu, to ga côté guda na kawo muku cikon waccan hasara da kun kai. Sun kai haka sun taimaki ƙasarsu ce suka taimaka ma, kuma sun taimaki kansu. Ba gurin kawai mi zan samu ba ne za a sawa gaba.
Amfani da lokaci.
Bai kamata ba. Kuma ko ba mu da teku, ko ba mu da ruwa, ya kamata matsayinmu a ce muna tausaya ma junanmu, a ce wanda wane, kaman addinin Islam ce yayi, abun da baka so ma kanka, kar ka so ma wani ɗan uwanka da shi. Kenan in ba ka san ɗanka shi kuka dan bai ci ba, dan me kake tsadar da har makwabcinka ya rasa abun da zai sayi? Nan ba hujja ba ne dan ba mu da teku, dan ba mu da ruwa, a ce abinci ya tsadada. Na yadda hanyoyin sun canza, akwai matsaloli. To ita gwamnatin da ta ba da, dibi sojan da ake hiddawa, jirgin sama da ake hiddawa, duk dan akan wannan 'yan kasuwan su kawo abinci ne don al'umma ta rayu, ai ake musu wannan abu. Dala nawa suka ba da? Kenan miliyar nawa ake hiddawa kamin a tadda jiragen da sojojin ƙasa su kawo abinci? Kenan shi ma ya kamata 'yan kasuwanmu, vraiment uwayenmu, shugabanninmu, manya-manyan 'yan kasuwanmu, su ma ya kamata su kawo tasu takau na alheri zuwa ga ƙasarsu. Ko da a ce mutum shi ce sakon nan ya kama mini jika 14, ni na ɗauki hasarar jika 2 matsayina da ɗan kasuwa babba wanda na saida shi 12, in ni wata 4 ina saida 12 biyu, ba abin da zai karya ni cikin arziki na. Wannan gudunmuwa ta ce na kawo, amma gaba gwamnati ta dibi wata ƙofar da za ta maido min ta ruhe mini. Ai ya kawo jihadi. Amma ba hujja ba ne a ce abubuwa su karu. Kuma ina sake tuna ma 'yan ƙasarmu, wallahi hisa CEDEAO da mun kai za ta zame mana alheri. Kuma CEDEAO akwai uwayen gidanta. Inda yau sojoji da suka ɗauki ƙasa suka ce ma Faransa, wanga mulki da mun ka jidda, cikin kashi 100 riba nawa kike samu Nijar? Misali ne zai, sai ta ce musu kashi 30. To in sojojin suka ce mata zo ɗauki kashi 60, sai su taɓa su ce daidai suke, mutanen kirki ne, suna da wayewar kai, suna da kishi, a kama musu. Amma yau miye matsalar? Sun ce musu ku hita ku bar muna namu, da kanmu za mu ci abinmu. Shi ne matsalar. Amma inda sun ce ku zo, mu wawaye ne, ba mu iya sarrafa abin ba. Misali da ka ba da ɗazu, in koma bisa CEDEAO. Al'ummar da ka gani summa amanu ce summa kafaru. Ɗazu wani ya ba da kakin tsohon shugaban ƙasa da aka jidda. Sa'ilin da an kai ma Tandja kudeta, shina cikin gaba cikin zanga-zanga da aka hito ana farin ciki an yi kudeta. Kenan jama'a saura wanzam ne ba su so ga jikinsu. Kenan yau ne ta zallahi, amma sadda aka jidda Président Tandja, wallahi suna cikin babban gungu, suna cikin wanda suka hito suna murna, suna taɓi. Dan mi? Kawo da ɗan uwa ya ce, su Faransai suna tunanin wani angulu da kan zabo ne zai zuwa wanda za mu juyawa da muke so. Sai ko suka juya su wanda suke so. To yau 'yan Nijar sun samu shugabannin da Faransa ba ta iya juyawa. Kunnen su 'yan Nijar ne suke saurare, menene matsalar 'yan Nijar, me 'yan Nijar ke so. Dan Allah, shi ɗan Nijar dan yana mahaukaci sai ya yaƙi waɗanga mutane? Ba ta taɓa yiwuwa mu yaƙe su, sai dai muna musu hwata. Duk wani abu na ci gaban ƙasarmu, duk wani abu na a saurari ɗan ƙasa, ka A yarda da abu komi kankancin shi ne, in ɗan ƙasa ya kamata a saurare, a yi kokowa, a haɗa kawunan al'umma don a tai gaba. Amma ba hujja ba ne a tsara da al'amari.
Na gode. Almu, ficewar waɗannan ƙasashen, an fara tunanin takan yiwuwa a sasanta, a fara tattaunawa tare da CEDEAO ɗin kuma da musamman dai Nijar, domin matsalar duka nake ganin akan matsalar Nijar ne duka waɗanga abubuwan da suke tasowa, wanda akwai lokacin da aka tsayar na a fara tattaunawa, amma kuma aka samu matsala, tawaga bata zo ba, sai na Togo kaɗai ne ya zo. Yanzu da wannan ta faru, na ji ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce yana da kyau ɓangarorin biyu su fara tattaunawa don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Misali, idan aka ce an fahimci juna, kuna tunanin Nijar ta koma ƙungiyar ta CEDEAO?
Malam Zakari, abin da zan gaya ma, kamar CEDEAO, mu mun san CEDEAO ne kamar yadda muka san Nijar. Saboda mu direbobi muna da ƙungiyarmu na Afirka na Yamma. Duk wanda suke cikin Afirka na Yamma, duk muna cikin ƙungiya guda da mun kai da sunan CEDEAO kuma. Amma kas, mun ga abubuwan da suke yi. Kuma Afirka na Tsakiya, su ma suna da ƙungiyar kansu, su ma muna cikin wannan ƙungiya kuma. Amma mun ga abun da shugabanninmu sun ka ɗauka, na cewa kamar sun hita cikin CEDEAO, yasa ya kawo mana alheri, na cewa kamar mu direbobi na Afirka kan mu ɗauko yamma ko tsakiya, a mu yi guda. Muna cikin shiri. Kenan mu abun alheri ya kawo mana. Kuma yanzu cikin maganan kake wai na Togo kawai ya zo. Na Togo, akwai tarihi tsakanin Togo da Niger. Ba iyaka ne zai zamanto kamar ni da wane muna son juna. A'a, akwai wani abu na cikin zuciya da cikin dan adam da wancan dan adam kin. Kamar Togo, mu masu tukan manyan motoci, babu kasan da muke iya shiga da ba mu ɗauko wani takarda da ake kira kamar wanda zai baka izinin shigan kasa. Ana kira mai laissez-passer. Babu shi tsakaninmu da Togo. Togo sun ce kamar lambar Niger bai ɗaukan wannan takarda. Mu ma Niger sun ce lambar Togo bai ɗauko wannan takarda. Kenan abu ne da tun cikin lokacin da an kai wannan an ka aje. Kenan akwai soyayya tsakanin Niger da Togo tun ba yanzu ba. Nigeria da ake ce mu duk guda ne. Nasu takardar da muke ɗauka, sai mun ansa takardun motar mu, ba su yarda da mu ba. Takardun motar complet za mu bar musu, su ba mu wannan takarda. Mu tai inda mun ka tai, mun komo sannan a ba mu takardun mu in za mu tai kasan su. A Nigeria, in ka shigo da wani iyaka, baka da izini ka tai ka hito da wani iyaka daban. Sai inda ka shigo nan,
ta nan za ka sake hitowa.
In ba can ba, takardu na can. Sai ka komo ta inda suka shiga, ko baka da buƙatar zan wannan wuri, kana so ka wuce ka tai wani, takardun nan sai ka zo wurin su. Kenan ta inda ka shiga, ta nan za ka shigo. Kenan to da ana ce wai akwai alaka tsakanin mu, karya ne mana. Tunda ka shigo ta Kano ta hanyar Maradi, kana so in ka sake ga Kano ka komo ta Zinder, sai ka wuce ta Kangolan man. Amma dole sai ka zo Maradi, ka koma baya, ka ɗauki takardun ka sannan ka tai Maradi, ka tai Zinder. Kenan wannan alaka mai amfani shi? Mai amfani shi? Na biyu, nan Benin muna iyaka da su. Su ma dole wannan takarda mun sai mun ɗauke shi. In ba ka ɗauke shi ba, taran za a maka, kana bar motan wuri su. Kuma akwai lokacin da yana mutuwa, in ya mutu kuma wani aiki ne gare ka. Ka tai bakin port kana lodi, ka bar ya mutu can, wani aiki ne gare ka kuma. Amma Togo, yanda muke shigowa a cikin Niger, haka za mu shigo a cikin Togo. Mu matukan manyan motoci, dukkan mu Niger sun san da wannan. Yanda muke shigowa cikin ƙasar mu Niger, haka muke shigowa cikin ƙasar Togo. Kenan alakan Togo da Niger wani abu ne na tarihi wanda shugabannin sun ba mu takarda gashi. Da douane na Niger ba su inci su ce wa mu ɗauko wannan takarda na laissez-passer. Su ma haka ba su tambaye mu wannan laissez-passer. Wannan kenan alaka tsakanin Niger da Togo wani tarihi ne wanda wannan dan talikin ga président na zamanin ga ya gwadi kamar akwai amana tsakanin Niger da Togo. Tunda mun shiga cikin matsala da muna neman masoyi. Kuma gashi kuma ya gwada mana kamar soyayya nan na da akwai shi. Allah mishi albarka. Allah ya kiyaye shi. In komo ɓangaren CEDEAO da kuna ce kamar mu koma mu yi négocier da su. Ikon da sun ka fari da ake so a maida.
Ba wai Nijar ake so ba. Duk dokoki da CEDEAO ta yi na shirin transport gashi. Sun ka ce ga yanda muka kamata mu yi aiki cikin ƙasashen mu. Amma wanga takarda su sun kai sun ka ba mu. Wanga da bawan Allah ga mun ka ce takardan ga aiki da shi. Wanga abun ya sa ministre na transport, Alma Umaru, ya gwada mana ƙarfi, ya kama mu, ya kama kaso. Ga takardar su suka ba mu CEDEAO, wai mu aiki da wanga takarda. Mu kuma akan transport ne mun ce ga takardar da shine za mu aiki. Wai za mu aiki da takardar da CEDEAO ta yi muna. Sai kawo mu kwanan cikin commissariat. Me amfani CEDEAO? Ina amfani shi? Babu shi. Kai kai doka kake ayi. Kuma ga su da kan wai an ce aiki da shi. Kun ka kama mutum ka ruhe ka gwada mai ƙarfi. Ina CEDEAO shi? A komo Benin da Côte d'Ivoire da sun ce wai su su aikin dokar CEDEAO za su rufe mana iyakoki. Talon karya yake yi. Bai aiki da dokar CEDEAO. A cikin kasansu, yanda an ka tsara transport na CEDEAO, Talon bai aiki da shi. Ko ya san na farko shine yanda muke aiki na ɗaukan kaya, dokan da an ka ba da, bai aiki da wannan. Na biyu, saman hanya, yanda an ka ce kuɗin da ya kamata a biya na wajen ban baskil da an kai, ba aiki da dokokin. Mun tai Togo, mun tai ko ina, duk taron da an kai sha ana kawo musu wannan zance. Sun ce wannan magana ba su ta mashi. Kuma ga dokan CEDEAO ga yanda yake, shi ma cikin kasan shi ga yanda yake yi. Kuma Niger ba haka yake yi ba. Niger shi ne ya bi wannan dokan. Amma shi Benin, Talon yake bai aiki da wannan doka. Kuma yau ne ya san da shi akwai dokan CEDEAO? Yau ne akwai dokan CEDEAO? Ba CEDEAO yake so ba, Niger yake so ya sa cikin matsala. Na uku, Talon, Alassane Ouattara, shi kuma yana da dokokin da an ka ce mu bi a cikin kasansu da bai wani aiki da wannan doka. Mun babu inda ba mu tai ba, sun kiya su aiki da wannan doka. Shi Alassane Ouattara. Amma yanzu da an ka ce wai ga yanda Niger na so ya ci gaba, a ya za mu yi mai Niger baya?
Na gode, Alu.
Allah ya haikarin su. Insha Allah za mu ga bayan su.
Mun sake dawowa. Habibu, wannan matakin ana ganin da su waɗannan ƙasashen suka ɗauka har ciki har da Niger zai iya shafuwar al'ummar ƙasar ta Niger kai tsaye, musamman idan aka ce za ka yi balaguro zuwa cikin waɗansu daga cikin ƙasashe na CEDEAO, ana zancen visa sai ta shiga da kuma waɗansu takardu na daban waɗanda kila a da can babu su.
To, kayan a yi CEDEAO, est-ce que tsakanin mu akwai visa? Kayan CEDEAO a yi kirkiro ta ma, akwai visa tsakanin mu? Ke babu. Ba CEDEAO kawai muka gamu mu da ƙasashen nan da kana faɗi. Muna cikin Union Africaine tare, muna cikin ZLECAf tare, muna cikin kungiyoyi da dama tare. Kuma ana diba kaman da ba mu da iyaka wurin teku, muna da matsalolin kayan mu ya hito daga abun nan. A'a, akwai Organisation Mondiale de Commerce, protocole d'accord kinsu. Kasan da yana da teku, ba nashi ba ne teku, wanda suna amfani da shi nasu ne. Ko Benin ba nashi ba ne tekun Benin. Kenan abubuwa suna da dama. Ka a duba kamar mu yi CEDEAO, haka nan nasaru suna lissahi, shine aka sama kanun 'yan CEDEAO. Sai su ce, a mu ba mu da iyaka ko kadan, Mali, Niger, Burkina ba mu da iyaka, amma ba mu da teku, akwai kayan mu suna zuwa can. Abun da sun manke. Kayan duka na Organisation Mondiale de Commerce na duniya duka suka sa hannu. Kasan da hinterland kamar mu, Niger, Chad da sauran ƙasashen da ba mu da teku. Dokoki sun hana a like mun teku ko a hana mun mu hidda kayan mu ta wurin teku da muna so. Sun hana, amma ba girmama su ba. An hana, a hana mun mu kawo kaya wurin wani teku da ya kamata. Organisation Mondiale de Commerce suka yi shi. Amma duk da kaga da shi ne nake inda CEDEAO ta ɗauko wannan matakai, da Organisation Mondiale de Commerce sai ke ma CEDEAO, a ka taka dokoki.
Kamar yanzu, kamar yadda Benin ta yi, ta taka dokokin wancan dokoki.
Shine su ma Benin sun sani, kuma nasarun sun sani. Inda Benin ne ta yi haka, da Organisation Mondiale de Commerce zai ke musu, a ga dokan da kuka taka, ayan da kuka taka, bai kamata kuma Niger. Amma duk da abun ya hito daga wurin nasaru, gangaro ta Benin, babu matsala. Kuma iyaka, kamar tekun nan, ba kasan da akwai teku ba nashi ba ne tekun. Kowane kasan da yana amfani da shi nashi ne. Tekun Benin namu ne mu ma. Ba saboda Benin yana kusan teku, a'a, ba nashi ba ne. Tekun nan naturel ne, na kowa ne, namu ne mu ma. Duk wanda yana amfani da shi nashi ne. Haka ne dokoki suka faɗi. Kar ku diba kamar mu hito CEDEAO, wai mu hito muna shiga jahannama. A'a.
CEDEAO muka hita. Kai ai kikiro CEDEAO kin tsakanin muna tai mu dawo. In ka diba nan ga Niger da Benin, duk guda ne wajen gaya. In ka diba nan zuwa Burkina, duk guda muke. Kenan ƙasashen Afirka duka mun zama guda. Kuma kayan ai CEDEAO kin, muna cikin Union Africaine tare. Ko ba haka ba? Muna cikin ZLECAf tare. Kuma duk wannan dokoki sun ke mu tai mu dawo yadda ya kamata. CEDEAO muka hito. Est-ce que da mu hito CEDEAO an doki Niger an kai ta wani wuri? Ba wurin ta yake ba tun da. Haka nan ne. Kenan in ban gurgusa ba, dole ne zaman namu na voisinage yana nan. Zaman namu na da ko gobe yana nan. Amma kar ka mance da ƙasashen da ba su cikin CEDEAO. Ka diba mutumin Mauritania da yana nan Niger. Me yake biya? Kuma CEDEAO, Mauritania ba cikin CEDEAO. Akwai ƙasashen da suna da protocol tsakanin su kayan CEDEAO ta zo. Na CEDEAO ake saboda ita ne ta samu takunkumi. Kenan muna cikin kungiyoyi da dama mu da ƙasashen nan, kayan ma CEDEAO ta zo. Kuma bayan CEDEAO mu cikin kungiyoyi da dama banda na CEDEAO. CEDEAO ita dan menene nata ta zo kamar bai zo da sauƙi ba? Saboda ba zancen CEDEAO ba ne, zancen nasaru ne suka kawo ma CEDEAO abun nan. Inda ana bi dokoki, kasan da yana da teku ba nashi ba ne tekun. Na kowane kasan da yana amfani. Kuma an hana dokokin Organisation Mondiale de Commerce ya hana kasan da bai da teku, bai da iyaka da teku, bai da frontière da teku, bai kamata a ce a liƙe mishi boda. Babu shi, babu kowane hujja da aka faɗi cikin Organisation Mondiale de Commerce. Wasu commerçant da sun sani, chambre de commerce da sauran sun sani, sun san abin da ke faɗi. Kuma masana da dama sun san abin da ke faɗi. Babu dokokin da yake a liƙe mishi boda, babu. Kenan an ke mu yi ta CEDEAO za mu gani wani abu, abun da muke so ku gane. Bakin ƙoƙarin da za mu shi ammi. Dama abun da ya ba mu wahala shine kayan da muna amfani da su, yawancin su muna kawo shi ta wani wuri. Ko ba haka ba? Inda muna yi shi nan ga, ina matsalan da za mu samu? Kenan mu yadda za mu yanzu, ta kaka ne magabata da talakawa duka tare, yadda magabata sun saurare mu ma mu saurare mu ji kiwon kanmu. Shi ami, kamar a ce nan zuwa shekara wannan kayan sojawan ba mu so su tai fa. Kai lokaci kaza, ka a ce shekara 2 ko 3 ko 3 dai, a ce cikin ƙoƙari, niyyar da ƙoƙari, kuma babu abun da ba yi Niger. A ce mun zama shinkafa nan na Niger, muna hidda ta kasanmu. Masara ta tana zuwa da Burkina da Benin, muna yi noman ta gidanmu. Kowane wuri inda an yi lokacin da aka ce 3 ans kin nan, an yi shi kamar irin wannan tunani, ba tunanin siyasa ba. Da wannan kaya ba mu ma hito shi wani wuri balle mu ji abun ga na CEDEAO. Kenan shine ya kamata mutane su gane. Hitowar CEDEAO ba jahannam zai kai mu ba. Alheri zai zo muna. Saboda duk wanda bai girmama dokokinsu, lokacin da ya kikkira ma CEDEAO, ba su girmama su. Sun maida shi ƙungiya na karin dan shugaban kasa na farin fula, wanda shi ma sai wanda yana ma France biyayya. In ba da kai ba, CEDEAO zai kai maka takunkumi. Ka diba, ina baka misali, nan ga jiya, ka gani yadda Macky Sall yayi, kowa ya san da shi. Ka ga maganar CEDEAO yayi, sun taba mishi ne, saboda Macky Sall su France ya sani in Senegal ya kubce mishi, ya kare ma France. Kenan yadda suna yi koya suna yi nan zuwa kwanaki, suna yi su yi wayo, su sa sojawan nasu na France kamar su yi na Gabon, sai soji ne zo ya yi wani zabe nasu. Duk wanda yana ke ma France ban son ka, ba ma CEDEAO ba. Kowane hali za su saka, suna saka. Amma mu nake maku, mu musulmai ne.
Na gode, na gode Habibu, muna sake dawowa. Sunna, bisa kan abin da ya shafi wannan yanayin da yake yanzu ta tabbata dai, wato ƙasashen sun dakatar da hulɗa da ƙungiyar ta CEDEAO a can watanni 6, takunkuman da aka sawa Nijar ya sa ana yin zagaye kafin a taho da kayayyaki. Ku ne ke da waɗannan motocin na dakon kayan. Shin waɗanne ku matakai ne za ku ɗauka a ɓangaren ku don ganin cewa su 'yan kasuwar sun shigo da kayayyakin ta hanyar wannan zagayen a cikin sauƙi, ba tare da wato su sun ji abin ga jikinsu ba, har abu ya zo ya shafi shi talaka?
To, madalla. Zakari.
Na'am.
Kwanakin baya muka ta yi halakaya. Domin yau dai kuka abun da mu 'yan Nijar suke kuka da shi da 'yan kasuwa da transitaire da masu motoci kamar escort ce. Zan so in baka labari kadan bisa kan Escorte nan. Kun san da kasashe ukun nan suna da makiyayi, suna da 'yan uba. Misali, abun da kane na gayan nan, kaman convoi na escorte nan ba abun wasa ba ne ba. Dan sojoji suna fi sibidillahi bakin kokarinsu dan su kare al'umma. Parce que wa'annan 'yan ta'adda ba kaman 'yan kasa ba ne ba, a'a, waje ake tura suwa. Kai Zakari, fi sibidillahi, ka taba gan makiyayi da bindiga in ba sandan shi ba? Ai babu makeri da zai yi bindiga Nijar ko?
Bindiga kuma karama ba.
To, kenan wa'annan har yanzu suna duk dubarunsu wannan escorte nan da ake yi a kare ta. Kuma Allah bai ba su sa'a. In ka gani, wallahi, parce que mu mun tai har bisa kan terrain. Kan ma convoi ta zo, kan ta tashi, wallahi sojoji, Allah ya kara musu albarka, suna duk bakin kokarinsu. Jirgi ake tadawa, jiragai da yawa, da drone da mi da mi da ko akwai abu da, me ake cewa, sojoji na kasa kamar da suke cikin char wata moto, sai an tai an yi va-et-vient, sai an ga babu komi.
Hanya lafiya.
Sai an yi nazari lokacin da ake tura convoi nan ta zo. To, yanzu Allah ne kawo muna wannan, mu duka 'yan Nijar ne. Kuma abun da muka sa gaba shine zancen kasa. Mu a ɓangaren mu, yau zan hwade ta nan don abun ya kawo ma 'yan Nijar sauki. Ga su nan, Allah ya sa mu hada taro nan, mu hada nan, muka yi nazari, muka ce wa'annan kaka za mu yi mu kawo gudunmuwanmu ɓangaren wannan. Parce que in an rike bankuna, aka ce kudi bai shiga Nijar, kaya ba shiga. Yanzu mu 'yan kasa, tun da zancen kasa ne, dole sai mu da kanmu mu tashi, mu hada gwiwa, mu gan kaka za mu. Muka ce to, ka san shi dan adam lissahi da gare ka ba shi ne wajen dan uwanka. Muka yi lissahi mu duka ga mu nan, muka ce to, yanzu bisa kan mota guda ga abun da mu mun yarda a cira muna, a huddo muna, a taimaka ko da gasoil za a sai ma sojoji ko wani abu. Bangaren masu kaya, su ma sun gaya, muka hada baki guda. Dama ka san gashi in ba a wanke bai rasa karkata. To cikin mutanenmu ma, kamar mutanen wanda muke so mu kama ma, akwai karkata cikinsu. Tunda ba za ka iya ka ce za ka zo ka gyara kasa ko ka gyara gida, baka goge, baka yi shahe gidan nan ya zama proper ba. In ka zo cikin saleté, dole abun ya lalace zai. To kenan gudunmuwan nan da muka so mu kawo, amma an gwada muna wata hanya da ba wannan suke bukata ba. Gaskiya haka nan ne. Parce que yanzu akwai cikin wannan télé ya kamata in gaida wayansu mutane, su almunna. Direbobi su ma sojoji ne. Domin dan me nace sojoji? Da muka tai muka tarda su, wallahi wurin da ka gan su direbobin nan suna tsaye, suna kula kamar suna tsaro su ma da kayanmu, motocinmu da kayan commerçant ciki, babu dare ba rana. Kuma ko kullum ana nemo a kashe su, amma ba su taba décourager ba. Wannan muna kara zinzina musu. Bangaren motar na transport, duk abun da sauki da za a iya a kawo, zancen kasa ne. Haka mu muke nema. Muke nema mu sasanta a kawo abun alheri. Misali, abun da ka ga lokacin bayan nan, kaman da Benin ne ake zuwa ana doko kaya. Yanzu ana ketare kaman kasa biyu, uku kan kayan nan ya zo. Hanyar ya yi nisa. Ka gane? Suna duk mutane suna bakin kokarin su, suna bakin kokarin su. Kenan wannan dole sai mu darme, mu rihe idanu, mu sa hannu ga zuciyarmu ga ruwan sanyi, mu yi duk abun da za mu yi don al'umma kada ya ji ciwo. Allah ya ba mu sa'a ko dan Niger wajen kishin kasa, ban gan wurin wanda ya yi su. Can ne muka samu sa'a. Kuma ka gan misali, mu dai Niger aka yi mu. Tun da Allah ya sa muka zo Niger, muka aihe mu Niger, ba mu taba gan sa'a da wannan Ikon nan ya samu. Kuma ciyayyan da 'yan uba sun samu, babu iko da bai yi wannan. 'Yan uba ko ina, tun Turai, tun ECOWAS, ko ina ana musu. Amma wurin da Allah ya sa suna da sa'a, al'umma suka kama musu. Kaga malamai, kaga babu wanda bai sa hannu ciki. Wannan ma alheri ne. Shi ne wannan kudetan na alheri ya kawo muna, tunda ya haɗa kanun 'yan Nijar. Mu duka mun yi dan mitsitsiya guda. Kun gane? Kenan ya kaya in ta yi tsada, kamar abin da kana ya gane. Akwai ɓangare da ana iya a yi abun nan, a yi sulfu, a rage cikin kayan abinci. Wani bi ko gwamnati ko shi ma ya yi dan ƙoƙarin shi. Domin su duka suna bakin ƙoƙarin su. Abun da Allah ya kawo dole za mu, amma gaba, insha Allah mu ne za mu ji daɗin ta. Batun bizan nan da kan gaya nan ba mu cewanta. Kun san da in za ka Turai, sai ka nemi visa, kuma ana hana ma ana bin nan. In Allah ya yarda yanzu su za su zo su nema visa wajen mu. Kuma ba za mu ba su ba.
Ana gyara.
In Allah da ba a ba su. Yo, mi amfani mu muke samu Turai? Ba su suke amfani gare mu ba. Ai ba mu muke samu amfani. To in Allah da wannan ni na gaya ma wannan. Insha Allah.
Allah ya ba mu dai da lafiya.
Amin.
Adamu, me za ka ƙarawa da yake lokacin ya fara hararen mu?
Na, abin da za ni ƙarawa, ka ɗan uwa takwarana wana da ya faɗi. Wurin motoci ni a ba da shawara. Vraiment akwai abubuwan da ta hanyar motoci ne sun ka sa abu ya yi tsada. Misali, a baya ana ɗauki ton jika 75, yau sai ka iske ton ya komo jika 100, 105, 110. To nan su ma masu motoci, mun san ana dogon tour dan mai dan shi ana yi, yana yawa. Su ma su duba, su kawo tasu gudunmuwa, tunda cikin crise ne Nijar take, don a samu sauƙin rayuwa ta yi kyau. Haka su ma manya-manyan 'yan kasuwanmu waɗanda ke iya yin commande, su ma ya kamata a ce kar jama'a ta nemi riba kowa, lokaci ne ya yi na kowa ya hidda rabon shi.
Samu ɗan kaɗan kawai shi.
In ka samu kaɗan, ɗan uwanka ya rayu, ka rayu gaba, sai kowa ya ci riba shi. Ni ga kiran da nake ma al'ummar Nijar, mu duka mu yi ƙoƙarin kowa ya tausaya ma juna. In muna yin haka, wallahi, wallahi muna tafiya gaba. Na biyu, ga kawai da ɗan uwana ya faɗi, haɗin kai kin nan ba ƙaramin alheri ba ne, Zakari. In malum, shugabanninmu, kwanakin baya an yi wani abu mai daɗi, duk gudan garin ga ƙasa ga in ka je kowane masallaci alƙunutu aka yi. Kowane masallaci ya sa irin waɗannan da ke da mugun hali ma in suka zo cikin hwada suna son su kawo wani turbi lala, sai a ce maka ana nan dai ana kunutu, ana addu'a, duk wani mai mugun hali na ɓoye da sai ta samai, sai ka ga mutum jikin shi ya yi sanyi. To ko yanzu mu ina ba da shawara da shugabanninmu, misali ministre de l'Intérieur ya kire al'ulama malumman nan, tunda akwai waɗansu malumma sun ɗauki kawan ƙasa su ba tasu bace, ba su da wayewan wanga kokowa da aka yi, kowa yi ma kai ne ya kai. Amma in an ka kire su, aka ba su shawara, aka ba su hakkin su.
Ɗazu malaman sun yi sanarwa.
A to, alhamdulillah.
Tsawon wata ɗaya duk ko ina da Nijar da ƙasashen waje a ta
To wannan kaga alhamdulillah an yi haka har wata guda. To in Allah ya yarda duk wani mai wata mugunyan manufa, Zakari, wallahi Allah ba ya barin shi. Addu'a ita ce makami wanda yake nucléaire, yake kowane makami a duniya. To ko tunda malamanmu an kire su, ina fata su ba al'umma umarni kowa a ci gaba da yi, Allah ya ba mu nasara.
An ce ran Juma'a ma a hallara masallaci za a yi alkunutu gaba ɗaya, insha
Allah. Masha Allah.
To Allah ya kai mu. To alhamdulillah.
Alu, me za ka ƙara bisa kan abubuwan da muka tattauna?
Abin da zan ƙara shine kaman kira zan ma ma'aikanta mu namu. Tunda wanga dan uwa ya kawo zancen escort, kamar duk motoci sun yi tsada. Mai gidana shi ma ya kawo zancen motoci escort akwai matsala sosai. Me ya kawo zancen transport ana ce ya yi tsada? Bai yi tsada ba. Transport bai yi tsada ba. Waɗanda ke ce kamar transport ya yi tsada, mota ake iskewa nan gida, a ce wane ga kaya gare ni wuri kaza, ina baka kaza. Gare su mun ka fara jin kuɗin nan fa. Transport ba su kara kuɗi ba, su suka kara ma kansu kuɗi. Su ke kara ma kansu kuɗi. Wane ga abin da zan baka, ka tai ka ɗauko min kaya wuri kaza. Gare su an ka ji, ba transporteur da sun ka kara wannan kuɗi ba. Kenan wannan ka ji, commerçant su sun kara ma kansu kuɗi. Magana na adalci, shi ministre na transport Da directeur na duk ɓangaren na transport dai, ni ina gaya ma CNSP su maido hankalinsu wajen su. Wallahi ba su zo aiki ba.
Har yanzu?
Ba su zo aiki ba. Me yasa? Yanzu Nijar kowa san kaman transport ke riƙe da Nijar yanzu. Tunda komai ya komo ciwon ƙasa, a yi ƙoƙari a kawo shi. Sojoji suna kan, suna cikin daji, suna ƙoƙari su kawo kayan. Yanzu misali zan baka. Motocin da ake babu, ake cewa babu, ake cewa babu. Yanzu kun san motocin da ke iyakar nan Dori, wata wajen 2 empty za su tai su ɗauko kaya, ba su samu wanda zai kai su Kaya ba. Ta ya za a kawo kayan? Kenan ka hito da wajen Togo ko Burkina, Benin ko Côte d'Ivoire ko Ghana, ka zo nan Kaya, ka yi wata 2 ko 3.
Ɗauke da kaya.
Ɗauke da kaya. Ka tai ka sabke nan Nijar. Za ka koma kuma, ka zo Dori, ka yi wata 2, kana saye, kana jiran a kai ka Kaya ka wuce. Tsakanin wannan gari biyu, wata nawa ka yi?
Can ka yi 2, nan ka yi 2, wata 4 kenan.
Can wani bi kana 3 ma. Kenan wata 4, voyage guda. Wallahi, mu mutanenmu yanzu, masu ƙoƙari ne yanzu suna cikin voyage na biyu. Tun da an kai kudeta zuwa yau. Me kawo wannan abun? Rashin tahiya. Kenan ministre na transport ya kamata ya san yaya zai yi. Motocin da sun ka tafki kaya suna nan ba su tai ba. To wa zai kawo kayan? Kenan shi yasa ana ce babu mota Lomé, babu mota Cotonou, ana neman mota. Kenan dole sai an yi jinga da kai yanda an ga dama. A ce wane kana nan Yamai, ga kuɗin za a baka tai ka ɗauko kaya. Kuma an baka kuɗin, ka tai nan Dori ka kasa taya. Ka kasa kuɗin mutane. Ka tai ka yi lodi. Watannin da ka yi, mai kayan ba ruwan shi. Kuɗin da ya baka sai ka kawo mishi kayan shi. Yanzu ga muna da motocin da sun ka zo sun kai Dori, kuɗin ba ya kawo su. Kun kuɗin da an ka ba su ya kamata ya isa. Amma lokacin da sun ka ɗauka, shi ya kawo wannan abun. Kenan muna sa kira ga CNSP ya san kaman ɓangaren mu transport. In gaya maka daga ministre na transport soja ne, directeur na CNIT soja ne. A ɗauko nan fer da sauransu. Dukkansu kaman sun zo cikin wani département ne na wani lokacin da ake bukatan su. Kuma ba ka ganin su. Ba su saman terrain, ba su aiki. Civil na da sun yi su aiki. To na su sake.
Kenan a sake.
Lokaci muke na ya za mu yi ka a ga kunyan mu.
Mahita, mahita ake.
Kenan kun tai kun kwance da kaya, wa zai kawo muku aikin? Ga kukan da ake kai muku kullum, ga yanda kamata a yi don a samu mahita. Kun yi kamar baku da kunnen ji. Kenan ragaitan da ake ji kamar motoci suna jima, wallahi rashin haɗin kai ne. Kusan da kaman akwai mutanen da ni abin da ya min zahi, akwai mutanen da ke can wajen Kaya da an ce wai gwamnati ke ba su takarda na cewa motocin wane wane kawai ake tafiya da su. Kuma gwamnati yake kariya ne. Kun jiya? Inda an hukunta mutanen nan, wannan yi. Kenan akwai rashin adalci cikin tahiyan ga.
Kenan dole sai an kama jiki cikin wannan.
Akwai rashin adalci cikin tahiyan ga. Kai ka zo nan ka yi wata guda, wani ya zo ya yi kwana 2, an ce ya zo ya tahiya ce. Kai ka yi wata 2, kana wata guda, kana da?
Saƙonka ya.
To wannan abun ke sa ana ce ana bugu direbobi. Na san na yi wata guda, kai ka zo ka yi kwana 2, an ce kai za ka taya, ni ban tahiya. Alhali na yi wata guda, ban yarda mana.
Na gode Almu, na gode Almu.
Kenan wannan ina sa kira ga ministre na transport, ka san kaman aikin da an ka baka, wallahi baka cika alkawali ba. Bai cika alkawali ba.
Har shi kanshi Tchiani din yana, wanga sako ya kai kunnen shi. Habibu, menene za ka ƙara ko kuma wani shawara ne za ka ba da akan dukkan waɗanga batutuwan da muka tattauna da kuma wato nauyin da yake akan su waɗannan jagororin har ma da 'yan ƙasa gabaki ɗaya? Da yake kokowa fa nake gani yanzu ne aka fara ta, ba wai.
Ni abun da nake fata, ka san yadda muka fada shi wata 6 baya, 'yan ƙasa duka su zama uwa guda, uba guda. Ko su sa wani ya sa kiyayya tsakaninmu. Saboda an so a yi shi mai Allah bai ba mutanen nan sa'a ba. Kuma ina roko mutane su san da komi ya zo gare mu, ƙarshen shi alheri. Saboda abun da aka niyya a yi muna kwanakin bayan nan, watannin bayan nan, an so a kawo muna hari. Ka gani da malumai suka yi, suka roko Allah, kuma suna da wurin Allah. Allah ya karɓa roƙonsu. Saboda da ka gani alheri ne, abun duka ya zo da sauƙi.
Kasashen da suka samu takunkumi duk Allah yana gwada mun ƙarshen su. Kuma ka gani, in ka diba duk ƙasashen da suka yi hurjan musan nan, suka ce suna kawo mun hari, suna min, in ka diba ƙasashen su ba su demokradiya. Ina so abun nan su gane, demokradiya ba shine ana so a wajen Afirka ba, a'a. In ba haka nan ba, Angleterre ruwa ne gare su, Spain ruwa ne gare su, kyan France ne ke Union Européenne suke, ko ba haka ba? Kasashe nawa na Larabawa, kaman Qatar, kaman Makka, kaman Dubai, da ana zuwa suna ta yi nasaru, suna ta yi roko, suna ta yi su kwantara ba shi sarauta ne gare su. Est-ce que an tilasta su yi démocratie? Mu démocratie da aka samu, kamar mu an doke mu, ba mu kai mutane ba. Shine abun da aka da dama za a samu. Mu muke so mutane su gane da Allah ya kai mu AES wannan, ba banza ba Allah ya yi shi. Da Allah ya kawo mu juyin mulkin nan, ba banza ba Allah ya yi shi. Kenan mu mun yarda da Allah, kuma mun tabbata da abun da zai ma bawa shi alheri ne. Kenan 'yan kasa su sa wani abu, mu duk musulmai ne. Abun da za su cikin zukatan mu, kan mu shi amme duk abun da Allah ya kawo muna, kadaran da Allah ya kawo, akwai maganin shi gaba. Kuma Allah hannun shi muka kama, wanda ya kama hannun Allah yana kama mishi. Kenan mu muna kira 'yan kasa, duk abun da muka jikin wannan tahiya, ba kanmu muke ma wannan kokowa ba, jikokinmu da suna zuwa. In mutum yake yana ma wannan kokowa saboda shi, ya yi kuskure. Mu kokowa da muke yi, jikokinmu da suna zuwa su yi amfani da shi, saboda nasarun ma da suka yi kokowa, saboda jikokin su yi amfani da shi. Kenan mu kan mu dibi kokowan da muke yi, neman kishin incin da muke yi, ba zancen namu ba ne, a'a, na yaran mu da jikokinmu da mu suna girma, su yi amfani da shi. Mu mun yarda da Allah.
Na gode. Président, a ƙarshe cikin minti 2 da yake lokacin.
Abun da zan iya kara, zan ba da bayani kaɗan abun da Almu yake, abun da yake faruwa bisa kan terrain na kaya tun da ni na tai. Gaskiya ne, in motoci su ma kaya gare su da na commerçant suna sai bacin wata 2, kai ka zo ka ce a kwana guda sai ka kashe kuɗi, kuma ka ce takardar daga Niamey ne aka ba, kuma iko. Ranar Allah ya sa tare da iko muke, iko yake karya ne, ba iko yake ba. Ko da iko ma yake ba da, ai bai yi adalci ba. Duk Nigérian ne, duk abun nan mai kawo. Kuma ko kun sun riga sun shiga sun kawo, Allah manji suna rage kuɗin shinkafa ne. Wannan gwamnati ya ɗauki mataki bisa kan wannan. Na biyun, kun ga yanzu zancen shinkafa kawai amce mun zama kamar Chinois. Ni kiran da zan ma gwamnati, Tchiani ya ji da kunnen shi. Wuri guda ko biyu, kaman ɓangaren Kaima, wurin da ake sai da kayan manomi, da Onaha, Tchiani ya ɗauki sandan shi, duk wanda ya ci kuɗin nan, walla a kashe shi bulalan nan, ya mai da kuɗi, a ba a rihe mutum, a mai da kuɗin nan. Ce kwanakin bayan nan, saboda shinkafa yake da Burkina, wani commerçant na Burkina 3 miliyar ya ba da, ya ce a yi gandari, a gyara komi da komi, ba su kara sayan shinkafa wani wuri kuma. Shi ma ɗan kasa ne. Haka muke so Tchiani ya saya ya muna. Ba mu ce wani ya hudda kuɗi, a'a, kuɗin da barayi suka cin nan, a hudda, a koma a sa cikin noma. Kuma ka duba daga Gaya hal Siyasan.
Ruwa gare mu.
Ruwa gare mu ha, muna da wurin. Kuma
kilometer na isa gare mu.
Kai, abun da yana ba da ma abun nan, ni kira da nake ba Tchiani kenan. Kuma ɓangaren ma'aikata da Almu ya ce, Tchiani ya san da in ka zo ka ce shara ka yi, in ka yi shara, kar ka bar dauda cikin dacin nan. Kar ka bar dauda cikin dacin nan. Parce que mu muna zato mu 'yan kasa ne, zancen kasa muke yi. Amma waɗanda aka kada nan, su ba su cikin 'yan kasa. Kuma suna nan tare da su, suna aiki tare da su. Ko da ka ji a ce a wanda ya aiki, wani aiki suka yi ba sata ba. Kana jina ana sa maka abun nan. Ha? Ko da aka ce dafa duka wannan, me ya ce suna, Shinkafa nan da ake sa komi da komi, ai baka taba an sa sako a ciki. To, ka gani kenan, kiran da zan ba Tchiani kenan.
Insha Allah, sako zai
ya saya ya gani duk al'umma suna bayan shi, shi ma ya saya ya ga hawayen mu.
Suna shi da kanshi yana kallon abubuwan da ake cikin gidaje.
Abun da zan iya kara kenan.
Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau. A madadin waɗanda suka dafa muka gabatar da shirin, ga waɗanda ba su kalli farkon shirin ba, za a maimaita gobe da wato bayan sallar azhar wajajen ƙarfe 3 na yamma. Sannan kuma wannan shirin za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook, insha Allah. A madadin malaman da muka tattauna da su da kuma abokan aikin da suka dafa ko ka ga wannan shirin a akwatunan talabijin din naku, a na ɓangaren, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.